من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiyarmu da Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tsawaita rayuwar mu zuwa wannan ranar albarka, ranar Juma'a, 7 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1446, wanda kuma shi ne na 7 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da inda muka tsaya a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Shura. Ya Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم الله ربنا وربكم، لنا أعمالنا ولكم أعمالكم، لا حجة بيننا وبينكم، الله يجمع بيننا وإليه المصير.
Allahu akbar. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce fali zalika, saboda haka, fali zalika, fali zalika ru'b, saboda wannan tsawa fi qulubihim da ke cikin zukatansu, saboda wannan tsoro da ke cikin zukatansu, fala takhif minhum fitna, kada ka ji tsoron fitina daga gare su, domin sun riga sun tsira, wato sun tsorata, Allah zai fi tsoro a cikin zukatansu. Fad'u ya Muhammad nas, ka yi kira ya kai Annabi Muhammadu, ka kira mutane ilal ittifaqi ala ta'atillah, akan a zo a haɗu akan bin Allah, akan ne, akan bin Allah, wa tauhidihi, da kuma kaɗaita Allah, fi millatil hanifiyya, a cikin wato addini wanda yake ya karkace ma dukkan wani son zuciya. Ashe idan za a haɗa kai, za a haɗa kai ne ala ta'atillahi wa tauhidihi. Ala ne? Ala ta'atillahi wa tauhidihi. Wattaqim anta alayhi, ka tsaya akan abin da kai kake kai shi ya Rasulullah, akan abin da kai kake kai ka tsaya. Li'anna min shurut ad-da'i ila shay'in, domin yana daga cikin sharuɗa na mai kira zuwa ga wani abu, Allah ya khalifa amaluhu, to kada aikinsa kuma ya saba ma da'awarsa. Kada aikinsa ya saba ma, saboda haka abin da kake kai kana kan daidai ne, kana kan gaskiya ne. An gane da kyau? Saboda haka kar ka yarda ka ja da baya, saboda duk mutumin da ya zama yana kiran mutane zuwa ga wani abu, shi kuma yana aikata wani abu daban.
Akwai matsala.
Shi yasa Annabi Shu'aibu alaihi salam da ya zo yana ma mutane shi wa'azi, yayyen suka ki, cikin abin da ya gaya musu cewa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu, ba fa ina so in saba muku ba ne akan abin da kuma yake hana ku, ni ina ba ku kuma ina aikata.
Saboda dukkan mutumin da yake mai kira ne zuwa ga Allah, to kar yadda kuma aikinsa ya saba ma abin da yake kira zuwa gare shi wurin Allah.
Na'am.
Bi an yaqula shay'an, ya faɗi wani abu daban, wa yaf'alu huwa shay'an akhar, ya yi aiki da wani abu kuma daban. Kama umirta, ka tsaya mai kyan kamar inda aka baka umarni, wala tattabi ahwa'ahum, kar ka bi son zuciyarsu, fi tarkihi, wajen barinsa. Wa hadha dalilun ala man'i kulli bid'ati.
Na'am.
Ma ya ce wannan dalili ne akan hana kowace bid'a adkhilat fi dini, wanda aka shigar da ita a cikin addini. Fattikhaduha hawan, riko da wannan bid'a na aiki da ita son zuciya ne. Wal amalu biha dalalu, yin aiki da ita kuma bata ne. Wa tafriqin lil umma, sannan kuma raba kan al'umma ne al-islamiyya, wato na musulunci.
Na'am.
Ashe duk wanda ya kawo wata bid'a cikin al'umma musulma ya kawo wani An gane ta?
kansu.
Mu kana gani wanda ya fahimci sunna, yake karanta sunnan manzon Allah sai sama yake so ya aike ita kullum, za ka kawo bid'a kuma yadda na ai bayan ma ba za mu yadda ba, sai mun maka musu. An gane da kyau? Sai mun yi raga-raga da kai tukuna. To kaga za samu kenan, an sami rabuwar kai, amma wai kawo shi zai kawo bid'a. An gane da kyau? Saboda ka ita bid'a raba kai take. Abin da ke haɗa kan mutane shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko da ko akwai bambance bambancen ra'ayi.
Akramaka Allah, wani malami ya ce duk wanda ya ɗanɗana bid'a ko ya tuba ya rawa kan sunna, sannan a hankali sai kaga Allah mun a tattare shi wataran saboda dafinta.
A karan farko ne, a karan farko ne. Shi yasa ko da mutum ne kuka san cewa malami ne yau ya dawo tafarkin sunna, to ba a ba shi karantar da sunna sai ya koma ya koyi sunna a wurin malamin sunna. Ina ba ta gane da kyau. Saboda ai yanzu ya gano kuskuren shi ne a kan tafiyarsa, kuma har yanzu karantarwar shi da aƙidarsa irin wancan ne. To ko sai kuma kowa shi ahli sunna ya karantar, me zai koya musu? Ina ba ta gane da kyau. Amma idan ya je ya zauna gaban malamai, ya koyi ya karanta sunna, ya koyi aiki da sunna, ya zama ta kama zuciyar shi, ya canja ɗabi'unsa na bidiyoyi da ainihin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ba ta gane, ba abin da zai hana wani da ya rabu da shi. Kamar mutumin da yake sabon musulunta ne. A duk mutumin da yake sabon musulunta, dole a cikin shi, a tare da shi akwai sauran dole ne Kafirci bai baro.
kafirci.
Amma a hankali a hankali yana koyon musulunci, yana aiki da musulunci, yana koran mu, yana koran wa'ancan ɗabi'u na kafirci a hankali a hankali har imani ya zai yana cikin zuciyar shi. Shi ne abin da ya sa kuga wa'annan larabawan ƙauye da suka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka ce amanna, qalat al-a'rabu Amanna.
amanna.
Allah ce ne Qul, ka ce musu, lam tu'minu.
Qul lam tu'minu.
Sun ga suna ce ma Annabi mun yi imani, mun yi imani daga musulunta fa. Allah ce a ka ce musu lam tu'minu, ba ku imani ba.
Na fi musulunta.
Bari ku walakin qulu aslamna, ku ce mun musulunta. Imani ko?
Na'am.
A imani a hankali yake shiga. Wannan na yadkhulu al-imanu fi qulubikum.
fi
A har yanzu imani bai riga shiga zuciyar mutum. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka duka, amma a hankali a hankali ana karatu ana aiki, wannan abubuwan na baki na bidiyoyi da san zuciya yana ne yana kawo a hankali a hankali har wata zaga mutum ya tsaya da kafafunsa akan sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah madaukakin sarki ka ba mu dace. Wannan shi ne. Wa amantu wa qul, kace Amantu bima anzala Allah min kitabi, na yi imani da abin da Allah ya saukar na kowane irin littafi, matuƙar Allah ne ya saukar da shi, na imani da shi.
amantu.
Ka ga musu haka ko kuma ku imani da shi ba? Ni ne na yi. Eh? Amantu bima anzala Allah min kitabin, ai kowane irin littafi matuƙar Allah ne ya saukar da shi daga sama, to ne ya imani da shi. Na fata an gane kyau. Ka gaya musu haka. Wa fi taqiqun lil haqq, a cikin wannan kuma akwai tabbatar da gaskiya a duk inda take. Kun gane da kyau? Akwai tabbatar da gaskiya a duk inda gaskiyar take. Wa bayanin Li ittifaq al-kutub al-munazzala fi usul ad-din. Sannan kuma akwai a ciki akwai bayanin ittifaqin littafai a waɗanda aka saukar sun yi ittifaqi a asalin addini. Ne asalin addini? Amma asalin musulunci kalimatai shahada, an gane ko? La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. An gane ko? Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. To wannan kalma na la ilaha illallah to shine asalin addini. Duka annabawa sun yi ittifaqi akan da ba a samu saɓani ba ko ɗaya. Eh, shi yasa idan ka zo kowane annabi sai kana ga mutane sa la ta'buduna illa Allah, kuma Allah ta'budu illa Allah, eh, wa ya qul ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Duka suna umartar mutane ko wa Allah. Shi yasa Allah da ya zo jumle a wata aya sai ce laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Haƙiƙa tabbas mun aika ne, mun aika ɗan aike a cikin kowace al'umma. Idan sun je kuma abin da suke gaya mutane su an ibudillah, ko wa Allah, wajtanibu tagut, sannan ya nisanci gumaka. Wanda shi ne la ilaha illallah. Ina ba ta an gane mutum. Saboda kowane annabi da wannan Allah ya shi. Wa anna hadhihi ko inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'buduni. Lalle wannan al'umma ta ku al'umma ce guda ɗaya, al'umma ce guda ɗaya tak. Wa ana rabbukum, kuma ni ne Ubangiji. Saboda haka fa'buduni, su kuma tare in ji Allah subhanahu wa ta'ala. An bayyana da ku haka Ubangiji ya faɗa a wata aya: ma arsalna min rasuli wa ma arsalna min qablika min rasuli illa yuhi ko illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'buduni. Allah ce ba mu taɓa aiko wani manzo ba gabanin ka ya Rasulullah. Eh, ba mu taɓa aikowa ba wani manzo gabanin ka face ana masa wahayi, kuma abin da ake masa wahayi ƙwaya ɗaya ne wanda ba wani annabi da aka saba da ya saba kanta. Abin nan da aka masa wahayi shine ne la ilaha illa ana, babu abin da ya cancanta da bauta sai ni, saboda ku ta'budu ni ko wata ne. Ina fata an gane ne. Duka annabawan Allah da wannan kalma Allah mana da sarki ya aiko shi zuwa ga duniya. To saboda haka shi yasa Allah ya ce ka ce wa qul amantu bima anzala Allahu min kitab, ka ce na yi imani da abin da aka saukar na kowane irin mutum, matuƙar dai Allah ya saukar da shi daga sama. Wa ta'rifun li qulubi ahli kitabi, sannan kuma akwai haɗa zukatan ahli kitabi, wa ta'rifu bihim, da kuma bujiro da su. Wa umirtu, ni kuma an umarce ni a'dila bainakum, in hukunci, in yi adalci a tsakanin. An umarce ni li a'dila bainakum, mai adalci a tsakanin ku, aiki an a'dila bainakum fil hukmi, wato yin adalci a tsakanin ku wajen hukunci. Allahu rabbuna wa rabbukum. Saboda abin da yasa Allah shine ubangijin mu, mu musulmi, kuma ahli kitabin Allah shine ubangijin kuma ga ba ne ba. Allahu rabbuna wa rabbukum, Allah shine ubangijin mu. Kowa din ko kun yarda ko ba ku yarda ba, ko kuna so ko ba ku so, shine din da ubangijin. Lana a'maluna, aikin mu yana gare mu, abin da muka aikata sakamakon ya wajen wa namu, wa lakum a'malukum, ko ba abin da kuka aikata yana gare ku. Fa kullum yujazi bi amalihi, kowa daga cikin mu Allah ne saka mai abin da ya aikata. Abin da muka aikata da shi Allah ya saka mana, kuma abin da kuka aikata da shi Allah ya saka mana. La hujjata bainana wa bainakum, in ku haka ne babu wata hujjar jayayya tsakanin mu. Eh, ay khusumata bainana wa bainakum, babu wata husuma, ba wata dalilin jayayya tsakanin ku. Mun zuhurul haqqi lana, saboda gaskiya ta bayyana mana, gaskiya ta yi ta bayyana mana. Wa kaunukum ala al-batil, kasancewa ku ko kuna kan banna ne, bi inkarikum iyyahu, saboda kun musa Allah, kun musa Allah, mu ko mun yarda da shi. Da ya tabbata mu ne muke kan dole, kuma kuke kan ne kuskure, amma babu kuma Allah ya jima'u bainana, Allah ya haɗa tsakanin mu fil mi'ad, wato a madakata wajen sakamako da kusur qada, Domin ainihin wato a rarrabe hukunci a ba kowa a sakamakon abin da ya aikata. Wa ilayhi masir, makoma kuma tana gare shi. Shi yasa wata aya ya tafi Ubangiji subhanahu wa ta'ala cewa ya Rasulullah, ka kwantar da hankali ko in kazzabuka, idan sun kare ka, ka gama wa'azi, ka gama karanta ayoyi, ka gama karanta duk bayanin da za ka yi, amma sun ƙi da sun karyata, to sai dai kai ka ce musu ne a'a a a ba ba ita ba, a ba ita ba. A lalle sai kun kawo masu gaba da karatu ne. Ko ga wani
Ana akaran Allah.
Ba karanta ba saboda
A wani ne bai fita.
Daga ai haka kuma.
Inda ke ba kawai fita.
Ayya, ba ita ba ne, ba kusa ne wata cewa bismillah ka wata eh طيب التكبير. Wa in kazzabuka, idan sun ƙaryata ka, sun ƙi yadda ga abin da ka faɗa musu, fa qul, ka ce musu, li amali, Li amali, aiki ya dai yana gare ni, wa lakum amalukum, kuma aikin ku na gare ku, antum bari'una mimma a'malu, ku kun barranta da abin da nake aikatawa, ba ruwan ku da shi.
Na'am.
Allah bai tambaye ku akai ba. Wa ana bari'un mimma ta'malun, ni ya kuma ya barranta da abin da kuke wa Allah da shirka, ba ruwan da shi.
Shikenan.
Ina ba ta gane da ke shi ne ma'ana da ma amaluna wa lakum amalukum. Allah ya mu dace. Sai Allah da kuke sarki ce.
والذين يحاجون في الله من بعد ما استجيب له حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شديد.
Na'am. Ubangiji ce wallazina yuhajjuna fillahi, waɗanda kuma suke yin jayayya a cikin addinin Allah, nabiyyu da suke yin jayayya da annabinsa, suna jayayya da annabin Allah a cikin addinin Allah. Hak ayyuka da ayyuka sai ya ku zaki ne ku min ba'di mastujiba lahu, bayan an karɓa masa kira, bayan ya kira kira, an samu waɗansu kuma sun karɓa kira, waɗansu kuma suna jayayya. Ai ba da su jiba bayan an samu kira bil imani, ta ne imani, li zuhuri mu'jizatihi, saboda bayyanar mu'jizozinsa, sawa'un al-yahudi, sawa'un wanda yayin jayayya nan da Yahudi ne, wa ghayrihi ko yansu, hujjatuhu, hujjansu, dalilansu na su jayayya da manzon Allah dahidatu, rusasshiya ce. Wannan hujja nasu dahida, rusasshiya ce, ai batilatu, ɓatacciya ne, inda rabbihim, a wurin ubangijinsu. Ba ma shi kenan ba, wa alaihim ghadab, a kai sa akwai fushin Allah. Kun gani? Me yasa ta Allah fushi da su?
Saboda jayayyar suka yi.
Ko ba? Eh? Ba a ni ne da ba. Na? Ni ne da
Allah ga bata malam, ga karatu tangaran da ce daga dama.
A'a. To na ka sai bismillah.
Shine wato sun jayayya da abin da zai shi na gaskiya.
Eh.
Shine sai Allah ta'ala ɓata aikin su. Mu yi gaba.
Abin da yasa Allah ya fushi da su, saboda sun san gaskiya, sun ƙi ne da gaskiya.
Na'am.
Ina fata ne da kyau. Shi ne da yake Allah ya Ya fushi da su.
Ya fushi da su.
Kuma ko kai yau ka san gaskiya, ka gane ta, kuma ka ƙi aiki da ita, wallahi Allah ya fushi da kai. Wallahi yau in kai wannan, sai Allah ya fushi da kai. Gara da shi bai san gani.
Akan makalla.
Eh.
Ko magana ake yi na yau da kullum.
Eh.
A faɗi mutum gaskiya ko da wasa ne.
Eh.
A ran shi na ganin da gaskiya.
Sai da kuma ga cewa ifadi nan take ina ya samun girman ka ji ansa, amma yana tashi sai da ya gane an gane gaskiya ne.
To idan a addini ne da yawa da
Allahu akbar.
Cikin bala'in da Allah yake, ina ba gane yake. Saboda haka shi Allah abin da yake so, daga lokacin da ya haska ma ka gane hasken kai kai, amma ka gane hasken ƙara ko kai ka gane da wannan gaskiya to.
Allah shi kare mu.
Haka ina ba Allah ya ne. Wa alaihim ghadab, akan su akwai fushin Allah, ay la'natu min Allah, akwai tsinuwa daga Allah, wa bu'dun a rahmatihi, da nisantar rahmar Allah. Wa lahum azabun shadid, sannan suna da azaban ya raɗi fi dunya, a duniya, bil maqti, ta hanyar azaba, wa fil akhirati bin nar, wato sannan kuma a lahira suna da azabar wuta. Allah ya kare mu. Sai Allah ce:
الله الذي أنزل الكتاب بالحق والميزان وما يدريك لعل الساعة قريب. يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق. ألا إن الذين يمارون في الساعة لفي ضلال بعيد.
Allahu akbar. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce: Allahu allazi anzala alkitaba. Allah shi ne ya saukar da littafi. Alkitab ay alquran.
Na'am.
Allah shi ne ya saukar da alqur'ani bil haqq, kuma ya saukar da shi da gaskiya, athabit, tabbatacce, la yaqbalu at-taghyira, wanda baya karɓar canji. Qur'ani baya karɓar canji. Me ka shigo da canji na mai shi ne?
Ya san yake.
Eh.
Ya san yake.
To tun da ake canji zamani, ake canji abubuwa, ka taɓa canji abubuwa?
Na'am.
Don ka kawo canji ne karɓar Qur'ani?
Bai karɓa.
Muta'allaq bi anzala, wani da alaƙa ne da anzal. Wal mizan, kuma Allah madaukakin sarki shi ne ya saukar da mizan. Allah ya saukar da mizan. Al'adla shine adalci, kuma cikin hukunci bainin nas, tsakanin mutane, yawmal qiyamati, ranar tashin kiyama. Kamar da yake faɗa ta wa nada'ul mawazin al qista min yawm al qiyamati, sai fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqalu habatin min khardalin atayna biha wa kafa bina hasibin. Allah madaukakin sarki ce wa nada'ul mawazin al qista, za mu sanya sikeli na adalci. Za mu sanya ne sikeli na adalci, sunan shi kenan mawazin al qista, ma'auni ko kace sikeli na adalci za mu sanya a yaushe? Yawan kiyamati, yawan kiyamati. Idan aka sanya wannan sikeli na auna aiki, Allah ce fala tuzlamu nafsun, ba za a rage ma wata rai komai aikin ta ba. Wa in kana mithqalu habatin min khardalin, idan ya kasance mutum ya yi aiki ne da ƙwayan komayya na alkhairi ko na sharri, Allah shi a taina biya, za mu sanya ta a ɗora ta aski, sai an zai ta aski don a gaban ta a ga wani sakamako ne ya ce ita. Sannan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahum al-kitaba, wa anzalna ma'ahum al-kitaba da kuma wal mizana mai dalili li yaquma an-nasu bil qist. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce laqad arsalna rusula, haƙiƙa mun aika manzannin ne, bil bayyinati, manzannin ne kuma sun zo da hujjoji bayyanannu. Bayan hujjoji da suka yi da su bayyanannu, wa anzalna ma'ahum alkitaba, muka saukar da littafi tare da su. Kowane mai zaka muka aka maka mishi littafin karai a wal mizana, ko muka saukar da ne scale li yaquma an-nasu bil qist, da mutane su tsaye da adalci. A can ayan kaga Allah ce wa anzalna ma'ahum alkitaba wal mizana. A wannan kuma Allahu alladhi anzala alkitaba bil haqqi wal mizan.
Allah shi ne saukar da littafi da gaskiya, ko bayan littafin kuma zai saukar da mizani za a gwada aikin bai. Fa man khaffat mawazinuhu, fa man thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun. Wanda aka gwada aikin shi, ma'aunin shi yayi ayyukan sa da kai suka riga, wannan su ne yan dace na wata ne yake wannan yan dace ke. Amin, amin, amin. Amma wanda ma'aunin su kuma ya saka saka, yan asara ke. Haka Allah ce wa ulaika alladhina khasiru anfusahum, wa'annan su ne wa'anda suka asaran kawunan su, kuma fi jahannama khalidun. A wata aya kuma wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yadhlimun.
jahannam
Allah ya sa mun dace. Wa ma yudrika, me ma ya sanar da kai, la'alla sa'ata qarib, wata kila ma alƙiyama ta zo. Me ya sanar da kai alƙiyama ma wata kila ta zo ba kila ma ranar juma'a mai zuwa ne.
Akramaka Allah, akramaka Allah. Akwai shirye-shirye.
Ha?
Akwai shirye-shirye ba ƙarasa ba.
Wa ma yudrika la'alla sa'ata qarib.
la'alla sa'ata
A wata aya ta gane cewa ma yudrika la'alla sa'ata takunu qariba. Me ya sanar da kai wata kila ma alƙiyama tana kusa?
A menene kusa? Tana kusa.
Allah ya sa mu cika da shi. Ay tiyanuha qarib, wa zuwan ta kusa yake. Wala alla muta'alliqun lil fi'li aw al amal, wato da haka ta da alaka da aiki ne. Wa ma ba'dahu sadda masaddar maf'ulaini, abin da ya bayan shi kuma ya fara akan wato ainihin mafaɗin maf'ulaini guda biyu. Yastajilu biha, waɗanda suke gaggawanta, suke gaggawan neman ta ita.
Duniya.
A'a, tashar kiyama. To barakallahu fi. Yastajilu biha, waɗanda suke gaggawan neman alkiyama, nan da su ce to a duk tashin kiyama, nan da su ce mata hadar wadi in kuntum sadiqina. An ya yi ta yau kaga wasu ne gaggawan mata Allah zai la yu'minu biha, wanda ba su bi ta ba ne. Ai duk wanda ya ga kiyama ba zai sha kawo ta ba, ya san ba wani da sauƙi ba. Ina wata gane da duk wanda yana gaggawa ce to a kawo ta, a kawo ta, a alladhina la yu'minuna Biha, bai bi ta ba ne, ina ganin ba ta.
biha.
Shi yasa wata rana ta ya ce wa yasta'jilunaka
an sa'a.
A'a, wa yasta'jilunaka, a'a, ba ka yasta'jilunaka da cewa tayyib. Haka ya ce ne wa yasta'jilunaka da yayi wa yasta'jilunaka bis-sayyi'ati, suna gaggawan nema maka azaba kamar alhasana kafin rahama. Ma'ana da an tashi mutum sai a yi tashin kiyama, shi ko tashin kiyama kan yaro ba sun kiyama kusa azaba ba. In a wata aya shirin yasta'jilunaka bil azab, suna gaggawan neman azaba, da an yi magana su ce a wani azaba. Ha, Allah ce wa laula ajalun musamman, da babin Allah ya riga ya sanya wani lokaci ne ko wasu lokacin ya wani lokaci abin ambato, sai lokacin ya yi kowa zai tafi. Allah ce ne la ja'ahum al-azab, da azaban ta zo. In ban da alƙawarin da Allah ya yi ba zai azabta kowa ba sai lokacin mutuwar shi ya zo, da dai haka da azabar da suke cewa zai shi da an yi shi. Amma sai dai kash, wala ya'ti yanahum baghtatan, za ta ga musu afkini wa hum la yash'uruna, ba tare da sun sani ba. Allah ya sa mu dace. Shi ne ne yastajilunaka ay yastajilu biha alladhina la yu'minuna biha, wanda suke gaggawan neman tashin kiyama da wanda ba su yi imani da ita ba ne, ya kulu da suna cewa mata ta'ati, mata ta'ati, yaushe za ta zo, mata hada alwa'du in kuntum sadiqin. Wannan minhum, saboda zaton su annaha ghairu atiya, cewa dan ita ba ta zo ne. Sai da an yi magana su ce to abin ta mana, saboda zaton su ba za a zo da ita ba. Wallazina amanu, amma kaga wanda suka yi imani, mushfiquna minha, suna cike da tsoronta. Masu imani tsoron alƙiyama suke, duk inda ake sai kai da kyau, duk inda kusanci sai kai da Allah, idan aka ambaci kiyama sai gaban su ya faɗi.
Saboda ranar da hantsi ai rana ce wanda kafiratun rafi'atu, tana kaskantar da waɗansu mutane, kasan su masu daraja ne, masu kima ne a duniya, ita wannan rana sai ta kaskantar da su.
Subhanallah.
Sai kuma rafi'atu, wasu kuma za su kaskantattu ne a duniya, amma sun yi abin da ya ce, wannan ranar suka ɗaga su.
Allah.
To ashe kaga dole ne duk wanda ya yi imani da Allah ya ji tsoronta, saboda irin abubuwan da take ɗauke da shi da barazana.
Da shi kyauta.
Allah ka sa mu cika da imani. Walladina amanu, wanda suka yi imani, mushfiquna minha, suna cike da tsoronta, ay khaifuna minha, suna jin tsoronta, wa ya'lamuna, saboda su suna sanin cewa annaha al-haq, ita gaskiya ce. Suna sanin cewa ita ne gaskiya ce. To tunda sun san gaskiya ne, kuma abubuwan da za su faru a cikin ta gaskiya ne, dole su ji tsoronta. Ko ba haka ba ne ba? Yace ala, ku saurara, innal ladina yumaruna, lalle wanda suke yin jayayya, ay yujadilu fi sa'a, suke jayayya game da tashin kiyama, la fi dhalalin ba'id, suna cikin bata mai nisa, an ai an haqqi, wato bata mai nisa da gaskiya. Fa innal ba'sa, domin tashin kiyama, ashaddu da'ibat, ita ce mafi ashbahar da'ibat, wato ita ce mafi wato rikitarwa a cikin abubuwan da a cikin abubuwan da ita ce mafi rikitarwa bil mahsusat, da irin abubuwan da ake iya gani a ido. Duk wani abin da ake iya ganin shi da ido, to alƙiyama ta fi shi rikitarwa. Duk abin da ka san ka taɓa ji da wanda ka taɓa gani, rikicin shi bai kai tashin kiyama ba. Ko kuma ka san haka.
Ne kuwa.
Sai da ku tsaya mu abin da ya dace. Faman lam yahtaji ita ya ta jimizi, duk wanda bai shiryu ga ainihin halarta ma kansa cewa yin mun na zuwa ba, wa huwa ab'adu an al-ihtida ila ma wara'ahu, to shi wannan shine mafi nisa akan ya shiryu da abin da zai duba shi. Ma'ana wanda bai gina yin ba, to labarin abin da zai duba kuma a yi.
Duk shi ne da shi.
Allah ya ko shi ne da wannan yake a nan wurin. Duk wanda bai yarda da zuwan wannan yinin ba, to shi ne mafi nisa daga shari'a sama da abin da zai biyo bayan wannan yinin. Walamma kana al-kuffaru, yayin da kafirai suka kasance, yasta'jiluna al-azaba, suna gaggawan neman azaba, wasa'a, suna gaggawan neman tashin kiyama, wal mu'minuna mushfiquna minha, a lokacin kuma mu'minina mai tsoro.
Gaskiya ne.
Dole bin ne yasa wayancan suna gaggawan yanzu, wayannan kuma suna jin tsoro.
Su waɗancan suna ganin ƙarya ne, waɗancan sun san gaskiya ne.
Okay. Ashe kaga duk wanda ya san abu, to shi ne fi tsoron shi. Shi yasa kaga Allah madaukakin sarki ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi al ulama, masu jin tsoron Allah cikin bayan Allah malamai ne kawai. Ma'ana ai wanda ya san Allah shi ne kuma jin tsoron Allah.
Akar
Shi ne suna kawo wani kisa. Allah ya sa mu dace.
Allahu Akbar.
Wasu iyaye ne guda biyu sai da ɗa, ana ta neman yaro ba shi ba. A'a, sai aka shiga daji, gidan sai ya bayan gari ne, ana ta neman, sai aka yi aka tarar da yaro, sai ya ta kan gidan da ke kama gidan shi, kama haƙuri shi, ya kama da shi, ya kama kuɗi shi ne sai haka ya buge shi kuɗi kuma sai ya kawo wani ko kuwa kan shi sai buge ni haka, sai mata zai tafi da ɗauke ɗin wani ɗan yaron kana kallon ka kana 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 da kai, sai sai da sun buge ne.
Gaskiya ne. Shi jahili gidan shi.
Zai yi ne. Sannan ma sai da yaron ya zama yaro, kawai sai suka hango yaro a tsakanin cikin gari, kawai ta kuma da gari sun shawo kwana, suka hango sai suka fita a gudu suka biyo, sai suka kin gari suka mutu dan suna masa haƙuri sabon shi. Kuma yanzu to shi ne abin da ya faru. Su tun da ba su yi imani da kiyama ba, sai da kuma ba su damu da ita ba. Su kuma masu imani, tun da sun san gaskiya ne, sun san za ta zo, tsoron da suke ji. Ina fata an gane da kyau.
To kuma ɗabi'ar Allah ya tabbata cikin hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce Allah madaukakin sarki ya ce duk wanda ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron tsayuwa gaban Allah, ya ji tsoron tashin kiyama, kuma Allah zai aminta da shi fi ranar kiyama. Kun ga duk wanda ya ji tsoron Allah a duniya, ya ji tsoron wannan ranar, ya abin da ya ce, to Allah kuma zai aminta da shi ran tashin kiyama. Amma duk wanda kuma ya aminta da rayuwar duniya, bai ji tsoron wancan yinin ba, Allah ce kuma sai na tsoratar da shi fi ranar kiyama, sai na firgita shi, sai na gaya mai kunyar.
Subhanallah.
Ba za a duniya ba ji tsoron ba, ba a ji tsoron tashin kiyama ko Allah ce kuma sai na firgita shi. Amma Allah bai zai firgita mutum su ba.
La ilaha illallah.
Ga nan a duniya kana firgita, kana jin tsoron Allah, kana jin tsoron haɗuwa da shi, kana jin tsoron tashin kiyama, kuma a jira Allah kana firgita ka. A Allah bai zai haka.
Allahu akbar.
In gane ko? Saboda haka duk wanda ya yi tsoron Allah a duniya to zai samu aminci a lahira.
Allah sai mana haka.
Duk wanda kuma ya ki jin tsoron Allah a duniya, sai Allah ya firgita shi ran tashin kiyama.
To ai ko ba ga mutum. Allah kare mu. A'udhu billahi.
Wani ma mushfiqina minha, mu'minai suna jin tsoron ita tashin kiyama. Wa ikfa'uha, ɓoye ta ya zama ba wanda ya sanar da za a yi ta, min a'zami lutfin lahi, yana daga cikin mafi girman tausayin Allah. Ne yakunu al-mu'minuna, dan mu'minai su kasance musta'addina laha, sun yi tattali domin ta, fi kulli hin, a kowane lokaci da suna cikin shiri, suna cikin tattali. Qala ta'ala, sai Allah ya sarki ce:
الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه، ومن كان يريد حرث الدنيا نؤتيه منها وما له في الآخرة من نصيب.
Am lahum shuraka.
أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله، ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم، وإن الظالمين لهم عذاب أليم.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allah madaukakin sarki ce Allahu latifun bi ibadihi.
Na'am.
Allah mai tausayin bayinsa ne.
Alhamdulillah.
Allahu latifun bi ibadihi. Allah mai tausayi ne game da bayinsa. Birrihim wa fajirihim, na kirkin su da matsiyatan cikin su da buntarin cikin su.
kuma
An gane ko? Nagartattun da waɗanda ba da ma'auratan duka, Ubangiji subhanahu wa ta'ala na tausayin bayansa. Shi yasa haifu lam yuhlikhum ju'an, saboda haka ne ma Allah bai halaka su da yunwa ba, ko Allah bai halaka su da yunwa ba.
Ai haka.
To amma tausayi ne na Allah, shi yasa ga mutane suna ta ɓarna, amma Allah na ba su abin da za su ci. Suna ta kafirci, amma Allah wanda kake sarki ya yawaita musu rayuwa saboda tausayi irin na Allah. Kana ganin da a ce ni ne, amma Allah yake jin tausayi ne, ya ce ka yi kuɗi sai baka abinci, ya ce ka bari ka ƙi bari ya baka ruwa. Eh, yanzu ka kallon wani fahimmin in na ci in kamar rufiya gidan mun da abinci ba ko wani ci ba. To yanzu ya kace gari yin wannan a ce kuma ne kuma hannu shi ne ana na har shan ruwa, har shan musu hana ka Allah har iska masu hana.
Subhanallah.
Tun da an mata mun ne to abin zai da ruwa sai ya kwanta shi da kanta da yanta.
Ai malam, numfashin masu ya bari an su masa.
To amma da yake Allah mai tausayi ne, sai ya ce mutane su yi su ƙi, sai ya ba su kuma abin da suke so sai ya tausayi ya hana su su ƙi bari, kuma Allah ba su abin da suke so. Kai ka san ba da tausayin Allah da wannan ƙasar na wannan irin ɓanna da ake a wannan ƙasa, kai ba da tausayin Allah ba, ai da wani magana ake ba wannan ba. Ina ga muku wallahi.
Allah shi kare mu.
Allah latifun bi ibadi.
Bi ibadihi.
Allah mai tafi tafi tausayi ga bayinsa. Saboda haka ne malamin hukumar ju'an da halaka su da yunwa ba bi ma'asihim, da yadda saboda yawan saban da suke yi, amma idan Ubangiji ya ƙyale su, Yarzuqu man yasha'u, yana azurta wanda yake so, min kullum minhum ma yasha, daga kowannen su Ubangiji subhanahu wataala yana azurta shi da abin da yake so. Wa huwa qawiyyu, Allah shine mai ƙarfi, ala muradihi, akan manufansa. Al-azizu shine ainihin mabuwayi, al-ghalibu, mai rinjaye, ala amrihi, akan al'amarinsa. Man kana yuridu harfal akhirah, duk wanda sakamakon lahira yake nufi da aikinsa, karatunsa, sallansa, azuminsa, ƙiyamun lailinsa, tahajjudinsa, ciyarwarsa, mu girmama iyaye da mutunta su, bin dokokin Allah, duka yana yi ne don neman sakamakon lahira. Kuma da Allah ce man kana yuridu harfal akhirah, duk wanda sakamakon lahira yake nufi da aikinsa, Allah ce nazid lahu fi harsi, za mu ƙara masa cikin sakamakonsa, za mu ƙara masa shukarsa, za mu ƙara masa gonarsa, ma'ana duk abin da ya yi nufi ya samu sai mun ƙara masa. Duk irin aljannan da kake yin wannan aikin da ita, sai Allah ya ƙara ma kan wanda kake yi. An gane da kyau? Allah mun gode maka. A wata aya sai ce man kana yuridu thawaba ad-dunya fa inda Allahi thawaba ad-dunya wal akhirah. Duk wanda sakamakon duniya kai yake so, da karatunsa duniya, sallarsa duniya, kiyamun lailinsa duniya, ciyar da iyalinsa, duk abin da zai shi kai da duniya yake. Kuma ne ko sai na ce a gaya mishi fa inna Allahi thawabu dunya, sakamakon duniya da lahira na Allah ne. Zai hana? Me zai hana yayi dan lahira? Wanda yi dan lahiran kuma a cikin wannan matsala ba duniya kuma.
Nawa ma aka yi?
Na fata an gane ke. Kai dan Allah kake yi, dan neman yardan Allah kake, dan sakamakon lahira kake yi, Allah kuma duniyar da lahiran duka ne, sai ya baka lahiran kuma ya baka duniya. Ina fata an gane. Amma kai duniya kai, idan kana yin ajilata Ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman yuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madmuman madhura.
Aljanna.
Ba ta Allah cewa man kana yuridu al-ajila, duk wanda ya kasance shi duniya kawai yake nufi da aikinsa, duk in ka ga yana kace kace duniya kawai, in ka shi a rana duniya yake nema, in ka shi a inuwa duniya yake nema, ko a masallaci kan da ya daga mu duniya yake nema. Ina fata an gane ke. Allah ya ce ajjalna lahu fiha, za mu gaggauta masa a cikin rayuwar duniya, amma ba ma sha'u, ba abin da ya roƙa ba, ma sha'u, abin da ya ga dama A duniya ma duk wannan fafutukar da yake, sai abin da ya ga dama shi.
Kullum ma.
Kuma shi ma za mu bayar ne inda nan yuridu da yadda muka ba wani dukiyar ma ne kuma za mu bashi ba. Shi ne idan Allah ya bari Allah mai sakamako don duniya kuma Allah ya hana.
Riga da kuma wando ba.
Ina fata mun shi sa mai hikima aikinsa, fafutukansa dan lafiya yake.
Ya kare mu.
Kun gane ko? Wani yanzu idan duk wannan fafutukan da muke yi baka samu lafiya ba, mai amfani shi?
Ya ɓaci. Ya kiyashe mu.
Dan Allah mai amfani shi? Kai yanda ne kai ne, kai wani kwanciyar hankali ka samu a gidan da kake da shi na sama, gidan sama da kake da shi, wani na ƙasan ma wani na zamba ne.
A karan Allah, ƙarƙashin wannan karatun naka, kisan wancan mutumin da ya rasu ya bar yara da arziki, kowane yaro namiji ya samu miliyan 24, a ko ta gama raba gadon, sai cikin wanda suka yi hudun kasuwanci ya zo ya ce yana bin mahaifinsu naira miliyan 23, ga takarda ga komai, kaga ya tabbata yana bin shi bashi.
Ƙwarai kuwa.
Yara suka ce su wasan wannan maganan ba. Na kusa ƙaramin cikinsu ita to shi tun da an ce in mutum ya mutu ana bin shi bashi, ana mishi azaba, shi a cire a cikin kuɗin shi a bashi rubin miliyan 1 da Allah mishi.
Allahu akbar.
A cikin kotu akwai wani bawan Allah sai ya ce to shi ya ba yaran naira miliyan 40 kyauta.
Ya yi don Allah, Allah ne ya yi miliyan. Man kana yuridu harfal akhirati nazid lahu fi harsi. Duk wanda ya yi don ya samu sakamakon lahira, Allah ya sai mun ƙara mishi, sai mun ƙara mishi akan abin da ya nema. In gane ku zaka duk abin da za ku yi don Allah, kar ku riƙa tunanin duniya, ku riƙa ku karkatar da hankalin ku wajen neman da Allah. Ku Ku karkatar da hankalinku zuwa lahira. Wallahi tallahi, Allah ce a gaya muku, fa inda Allah sawabu dunya wal akhirah, sakamakon duniya da lahira dukkan Allah. Kuma shi Allah ba marawaci ba ne. In kai dan lahira sai haɗa ma duka, in kai dan duniya ko sai ya ga dama. To haka sai ya ga dama ya baka.
Allah kare.
Dan kayan shi ne. Allah ya shirye da mu. A Makka fa an tafi aikin haji, amma Allah ya cewa ne fa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya, Allah ya ce wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Akwai wanda ya tafi harami, yana cikin harami yana roƙon, amma abin da yake roƙon duniya ne kawai a harami ba fa. Allah ce kaga wannan ma lahu fil akhirati bai da rabuwa lahira, ma lahu fil akhirati min khalaq, bai da rabuwa lahira, bai da rabuwa lahira kwata kwata. Su waye masu rabo? Man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azab. Allah ce ulaika lahum nasibun mimma kasabu. Su ne irin su ne inda cewa ne saboda sun haɗa duniya da lahira. Ina fata an gane da ke. Allah ka samu dace. Man kana yuridu harsal akhirah, duk wanda ya kasance na yin aikin sa ne don sakamakon lahira, ai kasbiha, wato aikin ta, wa huwa tsawon kawai shi ne sakamakon da zai da yake harsi, za mu kara masa a cikin ainihin sakamakon sa bi tad'ifi fihi, wanda za mu ninka masa a cikin sa, ai alhasanatu ila al-ashr, wato duk kowane hasana guda ɗaya za mu ninka mishi ita zuwa 10, wa aksar, kuma sama da haka. Wa man kana yuridu harfad dunya, wanda kuma shi sakamakon duniya yake nufi da aikin sa, nutihi minha, nutihi, za mu ba shi ita bila tad'ifi, ba tare da ninkawa ba, ma qusima lahu, za a ba shi ne ma qusima lahu, abin da aka riga aka raba da mashi ko kawai jira ba shi.
Abin da Allah
Iyaka jajircewarka, iyaka daga tafinka, za ka sami ne ma qusima laka, ko ba gaba abin da Allah ya kaddara din ne za ka samu shi ne dai ba kai. An gane ko? Wa ma lahu fil akhirati min nasib, ko bai rabuwa lahira, bai da rabo. Duk wanda yake ta aiki don duniya, to shi bai da rabuwa lahira. In ga a wancan ayan wannan fa minan nasu man yaqulu rabbana atina fid dunya wa sai Allah ce wa ma lahu fil akhirati min khalaq. An gane? Anan kuma Allah madaukakin sarki ya ce wa man kana yuridu harfa al-akhirati nazid lahu fi harfihi wa man kana yuridu harfa ad-dunya nu'tihi minha, amma ko ma lahu fil akhirati min nasib. In yayi dan duniya za mu bashi duniya, amma bai da lahira. In ka ɗauko wancan ayan ko daga cikin Isra'i, man kana yuridu al-akhirata ajjalna lahu fiha ma nasha. Da ba ta gane da kyau, ba abin da ya nema zai za a bashi ba, abin da yake gara mu bashi.
Ɗan kaɗan ko ɗan ko da yawa.
Yawa. Sai Allah ce am lahum shuraka, ko dai suna da abokan tarayya ne? Am lahum ya kufar, ya kafirai, ko dai kuna da abokan tarayya ne? Hum shayatinuhum, su ne shaytaninsu, shara'u lahum min ad-din, wanda wannan shuraka din su ne suke shar'anta musu addini. Wannan abokan tarayya su ne suke shar'anta musu addini. Alfasir, ɓatacce, ma lam ya'zan bihi Allah, irin abin da Allah bai izini ba. Duk wanda zai shar'anta maka wata ibada, wannan ibadar da ya tsara maka, ya shar'anta maka, ya ɗaura ka akan ta, kuma kake yin ta, ka dawwama akan ta kana ta yi, alhalin wannan ibadar ba ta da sauri daga farfajiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Man alladhi shara'a laka hada? Man ash-shaytan. An gane da kyau? Wa a'wanihi wa junudihi, shaytan ne. Shi ne Allah ya cewa am lahum shuraka'u, ko ne suna da waɗansu abokan tarayya ne, shara'u lahum min ad-din, wanda wannan abokan tarayya suke tsara musu addini, su tsara musu kuma malam ya azar bihi ya irin abin da Allah bai izini da shi ba. A duk wanda ya tsara maka wata ibada, ibadan da ba ta da asali a cikin littafin Allah, ibadan da ba ta da asali a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan wanda ya tsara maka wannan ibadan sunan shi sharikul lillahi. Kamar shi ne sharikul lillahi.
Domin ya shar'anta maka addini kuma ka bi, kuma wannan shari'ar da ya shar'anta ma ya tsara ma, Allah bai yi izini da ita ba, Allah bai saukar da aya ko hadisi akan ta. Zaka duk abin da za ka yi na ibada, matuƙar sunan shi ibada, to dole ya zama yana da lasisi daga Alƙur'ani ko sunan manzon Allah ingantacciya. Ina fata Allah ya kyau, Allah ya sa mun gane. A malam ya yi da irin abin da Allah bai izini da shi ba, ka shuraka, kamar abokan tarayya, wa inkarin basi, da kuma musun tashin kiyama. Walau la kalimatul fasli, da ba din kalma ta rarrabewa ba, ai alqada'u sabiq, wato hukunci da ya riga ya gabata, bi anna al-jazaa yawm al-qiyama, cewa sakamako za a yi ne ranar tashin alƙiyama, da ba dan haka ba, la qudiya bainahum, da kuma an hukunci tsakanin su, da kuma an gama da su. Wa bayyana المؤمنين بالتكذيب لهم في الدنيا، أو بين المؤمنين وبين المؤمنين، Allah zai hukunci ne bainal mu'minina, tsakanin mu'minai, da takzibi lahum, da wanda suke kare su duniya, tun a duniya. Allah zai bambanci, zai hukunci, kowa ya gane ina ina ba. Wa inna zalimina, lalle azzalimin, lahum azabun alim, suna da azabun mai raɗaɗi, mu'minin mai raɗaɗi. Sun mastabar siyaqu ila zikri ahwalil qiyama, sai su zai magana kuma ya ci gaba yana ko ambaton halayen tashin kiyama. Fa kana, sai Allah ya ce:
ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع بهم، والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات، لهم ما يشاءون عند ربهم، ذلك هو الفضل الكبير. ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى، إلا المودة في القربى، ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا، إن الله غفور شكور.
إلا
أم يقولون افترى على الله كذبا، فإن يشأ الله يختم على قلبك، ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته، إنه عليم بذات الصدور.
Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ce: tara zalimi na yawmal qiyamah, za ka ga azzalimi a yaushe? Ran tashin kiyama, mushfiqina minha, suna cike da tsoronta. Kuma dole ai tun da ba su tsoron ta a duniya ba, na ga maka Allah ya firgita sai, ai sai Allah firgita sai. Ba ka ji tsoron Allah a duniya ba, wallahi ka ji tsoron shi ran tashin kiyama, wallahi sai Allah ya firgita mutum. Amma duk wanda ya tsoron Allah a duniya, to Allah kuma zai aminta da shi ran.
Jarumtan ba.
Eh.
Jarumta.
Ada wa jarumta ne kuma ne ne mutum ke da jarumta ne. To na kai kuma da gidan kuka, ina wani jarumta a ciki? Ka tsare abin da ke gaskiya ne, ne jarumta a ciki? Al khaifina mimma kasabu, suna cike da tsoro saboda abin da suka aikata fi duniya, a duniya, min sayyi'ati, na munanan ayyuka. An yujazu alaiha, domin za a yi sakamako a kanta. Wa huwa jaza'u alaiha, shine sakamako da za a yi musu akan aikin su, waqi'un bihim, ko wanda ya riga ya auku ya gama, dole sai an yi. Yawon kan karanta shi kama la mahala, ba makawa, dole sai an yi, sai an yi, sai kuma ya kuma sakamako abin da ya aikata. Wallazina amanu, amma waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, kuma suka yi aiki na ƙwarai, Allah ce fi rawdatil jannat, suna cikin dausayin aljanna.
Ita ne zan aljanna mana.
Sun ce wa da jini a Hausa.
Masu aljanna ba.
Yawa aljanna ne fi rawdatil jannat, suna da wani dausayi na gidan aljanna. An zama bi nisbati ila min dunahum, wato mafi tsafta, mafi daɗi idan an danganta ta zuwa ga waɗanda Ainihin wato suke ayyuka bayan su, lahum ma yasha'una inda rabbihim. Bayan wannan aljanna, bayan dausayin aljanna da suke da shi, to kuma suna da abin da suke so a wurin ubangijinsu. Allahu akbar. Wannan kalma tana mun daɗi. Malam, shi duk abin da kake so a maka. To an baya da gani.
Akar makalla.
La ilaha illallah. Ba yiwa. Ga abin da kana so in kana ji kana gani ba zai ba. Kana ji kana gani.
Wato malam, ina fahimta ma'aikacin gidanka da shagonka.
A ina gani? Eh. Na ga ci kuma ni ne mara shi ne? Ni ne mara ƙarfi ne.
Ka zo maka.
Ina gani? To ne to ne shi. Kula da gani. Kula da wani aiki shi. Ne. Ita abin da wurin duniya ne. Ita kuɗin uwa dare ne. Bayan ita ce ta kusa suke. In kana kwanci za ka miƙa hannu ne kawai ka ciro abinka. In kana kwance za ka ciro, in kana da ciro daga, in kana sai ciro ya haƙi. Na haka nan shi kusa da kai kuma kake buƙata ga shi. Aljanna? To ga gani? Wani ba za a ɗauki wannan wancan ne. Kai ka ba ga shi ne ban dai ba shi ne an ban dai ba, kai ki kuma ta kusa yake.
Allah akbar.
Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. Zalika huwa al-fadl al-kabir. Eh, ne ga mu kwana zalika huwa al-fadl al-kabir. Allah ya sa mu kwana a fadl al-kabir. Eh, Allah ya sa mu kwana a cikin fadl al-kabir. Eh, an gane da ka san ga fadl al-kabir ne?
Na'am.
Ko ba ku san fadl al-kabir ba?
A ko ya sani mana.
Alhamdulillah. Allah ya sa mu dace.
Ita dan fa.
Wajen nan.
Eh.
Kuma sai Allah mutum ya gashi ne sai ka sa neman aure a yi musu addu'a akan Allah ya ba su nasara.
Akwai wasu ruwa sun yi suna neman aure, sun ce a taimake su da addu'a, Allah ba su nasara. To Allah ka ba su nasara. Allah ka cika musu burin su. Allah ka cika musu burin su.
Assalamu alaikum, assalamu alaikum warahmatullah. Yace ina ma malam fata alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A yau ya fara.
Yace mana assalamu alaikum, ina ma malam fata alheri. Wato masu rubuta addu'a tambayar nan fa suna son kai. Ina ma malam fata alheri. To malam ya ji, alhamdulillah. Akwai wani bawan Allah ya ba da sadakar ₦4,000 na bidiyo, ma'ana na bidiyo kyamara kenan.
Ya riƙa ta kala alkhairi. Allah ya karɓa masa.
Ya ce a yi ma iyayensa addu'a.
Allah ya ji kansu da gafara. Allah ya sa aljanna ce makomansu. Shi kuma Allah ya saka mai alkhairi. Allah ya bashi masu yin addu'a shi ma. Insha Allah.
Assalamu alaikum malam. Ni tambaya na anan da mu ne da ni kaina da sauran al'umma gaba ɗaya malam. Ya mana kunni a kai. Bayanin da ya malam ishe yi akan wannan bawan Allah da ake bin shi bashin miliyoyin kuɗi. Bai biya ba har Allah ya karɓi rayuwar shi. Sai da abu za a raba gado. Sannan So an raba gado.
An ma raba gado.
Wani ya ce ana bin shi wannan kuɗi. Sannan ƴaƴan suka ce ba su yarda ba, sai daga ciki ce ya biya. A nan wajen mu ba kan mu juro mu adalci. Duk mutumin da ya san ana bin shi bashi kuma kana da wani tarin kuɗin, to in so samu za ka masa ka biya ne.
Gaskiya ne.
Me kake kira da shi wannan ka kana nan mugunta ne.
Gaskiya ne.
Ya kamata a ka biya ne.
Da kanka ƙwarai
Ka zo ka mutu. Kaga duk ƴaƴan shi sun yi kuma sun abun nan a wani fannin ƴaƴan suna da gaskiya.
Ba su da shi, ba su da shi.
An yi naka, an yi naka, ka bari mai ya adalce ka.
Duk mutumin da Ka san ana bin ka bashi ko kana da wani hashaƙin kuɗi a cikin ka san bawan Allah cin yana bin ka bashi ba ka biya shi ba. To rayuwar nan ba ka san lokacin da aka yi ba.
Gaskiya ne.
Shi abin da kuma ana hudun kafin ta kuma.
Wani ka biya ne da hankali kana.
Gaskiya ne.
Kuma gina ba kara hale magana.
Na farko, ku sani shi maganar bashi, an gane, ana fitarwa ne tun kafin a raba, tun kafin a raba gado. Saboda ayan da Allah zai gani a rabon gado duka sai ya ce min ba'di wasiyatin yusa biha, min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn. Sai an cire wasiyar da mutum ya ko bashi kafin a raba gado. Ina fata an gane, to ka'idar kenan. To haka duk wanda ake yi bashi, idan aka zo rabon gado sai an fara cire bashin kafin a raba gado. Wannan shine gaskiya. Allah ya sa mu dace.
Idan duke kuma zai idan biya bashin ba sai wajen wani
Idan dukiyar ya zama bashi zai cinye dukiyar gaba ɗaya, za a cire su bisiri sai bisa uku da dukiyar za a cire a bashi da rabon shi da Allah. Muna na zuwa. Sai ka yi gaba biya bashi, a biya bashi, a biya bashi. Don ƙa'ida bai sai biya mai bashi. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka iyayen da malaman mu da kakannin mu, Allah ka saka musu alkhairi. Waɗanda suka mutu daga cikin su, Allah ka ji kansu da gafara. Allah ka yafe musu kurakuran su. Allah ka shigar da su cikin aljannar firdaus. Ya Allah, waɗanda muke da kunta rayuwa da su, muna roƙonka Allah ka sa mu zama farin cikin rayuwarsu. Allah ka sa mu zama farin cikin rayuwarsu. Allah ka ba mu ikon kyautata musu. Allah ka ba mu ikon ɗaukar ɗawainiyarsu. Allah ka ba mu ikon ɗaukar ɗawainiyarsu. Ya Allah, zuriyar mu Allah ka musu albarka. Ya Allah, zuriyar mu Allah ka musu albarka. Ya Allah ka inganta rayuwarsu. Ya Allah ka inganta rayuwarsu. Ya Allah ka inganta rayuwarsu. Ya Allah ka sauƙaƙe mana tarbiyyarsu. Ya Allah ka sauƙaƙe mana tarbiyyarsu. Ya Allah ka sauƙaƙe mana tarbiyyarsu. Ya Allah, kurakuran mu Allah ka yafe mana. Ya Allah, kurakuran mu Allah ka yafe mana. Ya Allah, wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah, wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah ka ba mu zaman lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.